أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabata, daidai wannan lokaci ɗin muna da maudu'i wanda za mu tattauna a kansa mai taken gudunmawar matasa a harka Islamiyya, ko mu ce a addinin Musulunci, tunda harka Islamiyya harka ce ta addinin Musulunci. A da ya kamata shi program ɗin ya zama da yamma ne, to kuma ma'al asafi shadid sai ya zamanto aka samu ɗan tangarɗa. Ban sani ba ko daga gare ni ne. Su matasa suna can suna program ɗinsu su ma a Kazaure, kuma sun nemi da ni ne zan rufe program ɗin. To kuma sakamakon program ɗin da za a yi gobe na tunawa da waƙen Abacha, sai ya zamanto yau za su ƙarƙare su ma program ɗinsu. Duba izuwa ga shi wannan program ɗin national program ne, kamar ƙasan ne ga baki ɗaya, kuma bai kamata a ce ana program a da'iranci irin wannan program ɗin wanda yake da alaƙa da ruhi na ita harka ɗin kuma ya zama ana wani program daban ba. Saboda haka sai suka canza. To ko lokacin da suka canza sun ce da ni, to ya za a yi? Na ce to gaskiya ban san yadda za a yi ba, amma dai tsakaninsu da 'yan Uzairiya Group, in kun kira su sun daidaita, in zo nan da safe, daga nan in wuce Kazaure direct. In ba su daidaita ba, ba zan zo ba, nan zan zo, saboda na riga na yi alkawari. To kuma Allah da ikonsa sai suka kira ni suka ce ai kun yi magana kun samu matsaya da su. To na ta ƙoƙarin ma in kira in ce an samu matsayar in jinjina, to sai ya zama to ban iya samun su ba sai daga baya. To ala ayyi halin, 'yan maganganun da zan yi ma'azratan zan yi a taƙaice, an fahimci ni. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana cewa kullu mauludun yuladu ala fitratil islamiyya illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunaththiranihi aw yumajjisanihi. Wato duk inda kaga abin haihuwa wanda yake zama mutum, ana haifarsa ne a bisa fiɗira ta addinin Musulunci, wato ta addini wanda ya ƙunshi wato abin da ya shafi ɗa'a ga mahalicci, wanda ya ƙunshi ɗa'a ga mahalicci, sai dai iyayensa su mayar da shi ba nasare ko ba yahude ko marashin addini. To kaga a nan a matakin farko iyaye ne suke taka rawa na ɗansu ya zama ya amfana, ya amfani kansa, ya kuma amfani al'umma. To da yake ba wannan fagen za mu magana a kai ba saboda yana da faɗi. Ita mustawayat na abin da ya shafi rayuwa ta ɗan adam mustawa guda uku ne, ko kuma ka ce guda huɗu. Akwai mustawa sugura, shine daga lokacin da aka haifi yaro, jariri kenan, ya zo duniya zuwa shekara 7, wanda wannan mustawar akwai abubuwan da take buƙata ga shi wannan jariri ɗin na tarbiyya, wanda ya haɗa da abin da ya shafi juhudi na su iyaye ta yadda zai wanzu a bisa wannan fiɗira ɗin ta addinin Musulunci. To sannan akwai mustawa wusɗa, shine shekara 7n farko zuwa shekara 7 ta biyu, wanda za ka ga shekara 14 kenan, wanda shi ma a wannan mustawan akwai abubuwan da wato yaro yake da buƙata Wanda zai kai ga ya rayuwarsa ta wanzu akan wato fiɗira ta addinin Musulunci, ya amfani kansa kuma ya amfani al'umma. Kuma ita wannan mustawa ɗin mustawa ce mai haɗarin gaske, saboda idan ka dubi yara daga shekara 7 zuwa 14 nan, to wannan shekara ce ta fitina gayar fitina. An gane, ta fitina gayar fitina. Saboda haka a daidai wannan lokaci ɗin yaro yake fara auren irin ɗabi'un da zai rayu da su, ko ɗabi'u na addini ko akasin haka, ta yadda za a ɗaure tunanin shi da wato da wannan fitina ɗin, a kimsa masa tarbiyya da kuma ilimi tare da wa'annan abubuwa ɗin wanda suka auri wato wa'annan shekarun nasa na son wasa da ƙiriniya. An fahimta ai. Na ba ni mantawa shekaran zuwa Iran ɗinmu ta farko, mun je wani program na abin da ya shafi wani program muka je na daura. So saboda haka sai to an yi wani gagarumin taro a Tehran, taron da yake da alaƙa da baje kolin Alƙur'ani. To a taron akwai manya-manyan malamai sanannu masana akan harkan auratayya, miji da mata. Sai su je gurin su ce ne ka kunji kunji matsala ta da mijina, me mafita? To su suna da zuzzurfan masaniya dangane da abin da ya shafi al'amarin auratayya, to kuma akwai masana dangane da tarbiyyar yara. To ba na manta sai muka je gurin marji'i akan tarbiyyar yara. Ban san me yasa take wannan dumu din ba. Marji'i akan tarbiyyar yara, sai Mala Awwalu Fodiya, da shi muka yi tafiya din. Na ganin da ni da Mala Awwalu Fodiya da Mala Yusuf Na'ibawa da kuma Malam Sunusi Abdulkadir, mu huɗu muka yi wannan tafiya din. Sai ya ce yana da tambaya. Sai ya ce yana da wani yaro wanda yake da ƙiriniya da gaske, ba yana da ƙiriniya sosai sosai, yana so ya yi maganin wannan ƙiriniyar tasa, ya zai yi? Sai suka tambaye shi shekarunsa nawa, sai ya gaya masa shekarunsa. Sai suka ce to ai wannan maganin wannan fitina ɗin shine a sa masa cuta. Sai ce kamar ya? Sai ya ce eh, ai wannan shekarun in dai lafiyarsa kalau, to za ka same su tamkar biri, ko ba a lura ba, za ka same shi tamkar biri wurin fitina. An gane ai, saboda ɗabi'a ce ya dinka tafsili na irin wa'annan rayuwa. Shi yasa kuke gani ko da irin makarantu haka, dole ana buƙatar kayan wasa, a samu lilo, a samu kayan silu, a samu kayan tsalle-tsalle, saboda idan baka cakuɗa karatun da wannan kiriniyar ba, ba za a yi karatun ba. Kuma dole a gida a ɗan tanadar masa 'yan kayan wasa inda hali, in babu a dinka kai shi wurin 'yan abubuwa nishaɗa, saboda dole kwakwalwar a wannan kiriniyar take. An fahimta ai. To ita wannan mustawa wusɗa kenan. To akwai mustawa kubura, shine daga shekara 7 ta biyu zuwa shekara 7 ta uku. Kaga 7 so 3 nawa kenan? 21. 7 so 3 21. To wannan shine daga wannan mustawa ɗin wusɗa zuwa mustawa kubura. To shine yaro yake taka marhala ta matashi. Matashi kenan, an gane ai, wanda kansa yake haƙi, wanda ɗabi'arsa take canzawa. An gane ai. Saboda haka daga shekara 14 nan zuwa shekara 21 nan, za ka ga a wannan lokaci ɗin za ka ga ƙashinsa, wato ƙasusuwansa sun fara canzawa, sun fara ɗaukar shakali na girma na matashi. Tunaninsa ya fara canzawa, muryarsa ta fara canzawa. Saboda haka a daidai wannan lokaci ɗin yana jin ƙwaƙwalwa cewa shi fa yana da tunani. Yana kallon 'yan shekara 45, 40, 50, kawai su ba su ma san abin da suke ba ne kawai. Ga wasu kawai su ba ma sa ganewa. An gane ai. Saboda haka sannan kuma yana jin ƙarfi sosai sosai, saboda yana jin muryarsa ta san yana taka ƙasa da ƙarfi. To a lokaci ɗin in bai samu irshadi ba, ya samu saiti ba, to lokacin kuma sai ya zamanto maimakon ya yi abin da ya dace, sai ya yi abin da bai dace ba. Kuma a wannan shekaru ɗin maƙiya addinin Allah suke daka wa matasa wawa.
Da samar da abubuwa na shagalce-shagalce wanda za su shagaltu, an gane ai, maimakon su amfanar ta fuskaci ijabi, an gane, ta fuskacin da ya dace, sai ya zamanto kawai sai ya zamanto amfanarwa suke, amma ta fuskacin salbi, ta fuskacin da bai dace ba, ko ba a lura ba. To idan aka ɗora wato yaro a wa'incan mustawayat ɗin guda biyu, ya kai ga wannan mustawa ɗin ta uku, to lallai zai iya amfanar da kansa kuma zai iya amfanar da al'umma. Matashi yanzu daga wannan ɗan bayanin 'yan muƙaddimar za mu fuskanci matashi tashe na farawa ne daga shekara 14 zuwa shekara wato 20 zuwa 21, hakanan kuma har zuwa 30, 35. Daga lokacin da aka kai 40 kuma, to sai kuma a rankwafo, ya zamanto Allahu akbar, ya zama sori. Kaga kamar mu yanzu mun zama sori, ko ba a lura ba. To kuma a wannan lokaci ɗin, abin da matashi zai yi dan wannan shekaru ɗin, to gaskiya waɗanda shekarunsu suka ja ba za su iya yi ba. An fahimta ai. To duk inda wani movement yake, wata harka take, an gane ai, ko harkar nan tana da alaƙa da addini ko ba ta da alaƙa da addini, za ka ga wato ginshiƙi, wato pillars, an gane ko, amudai na wannan movement ɗin na al'umma, to sai ya zamanto matasa ne. Su ne za su ɗauki gaban gabaran ita wannan harka, ko ta shedan ko ta Allah, wurin abin da ya shafi iyar da ita, isar da ita, da ɗaga ta, da tunkuɗa ta, da angiza ta inda i dace. An fahimta ai. To don haka harka ta addini ya zamanto take da, nagode, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shi yasa harka ta addini take da wato babban, matasanta suke da babban ƙalubale a gabansu. Saboda me? Saboda su maƙiya addinin Allah ba za su taɓa barin matasa irin na harka Islamiyya su zauna lafiya ba. Za su yi ta ƙoƙarin barbararsu da farautarsu na ya zamanto sun yi diverting ɗin ƙwaƙwalensu, an gane ko, izuwa ga abin da suke so, izuwa ga fitina, izuwa ga abin da ya shafi ɓarna. Wata rana ana muzahara, da yake adatan ban fiya shiga sahun muzahara ba, saboda wani aiki na musamman wanda su malam suka samu a daidai wani lokaci ɗin. To muna cikin, ina zaune cikin wani mutane, muna tsaye cikin mutane. To a ciki akwai wani SS, su biyu ne, dukkaninsu jami'an tsaro ne, suna gefen muzahara ɗin suna kallon mu. Sai matasa suka zo ana ta jagob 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 ana wucewa. Kawai sai ga yara su kuma sun, wannan bataliyar yara matasa sun fara wucewa. Sai ya ce wa'annan su ne haɗari a wannan tafiyar. Ya ce da abokin shi, sai ya ce gaskiya ne. Ya ce kuma gaskiya matakin da gwamnati take ɗauka akan matasan nan, ko ba a lura ba, na canza musu kwakwale, wallahi bai isa ba, saboda duk in ka dube su da gaske suke, a ɗamfara suke. Ya ce saboda wa'annan duk sun tafi, amma kaga wa'annan wato su ne haɗarin. Yake ta nuna matasa suna ta labari, ina tsaye ina jin su. Saboda me? Saboda shi matashi idan ya ɗau saiti, ya fahimta, ya gane, ya kuma ji, ya gani, subhanallah, sai tafiya. Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad wa ali Muhammad. Ko ba a lura ba. To don haka ya danganta da inda aka saita shi. Shi yasa kuka ga kullum jagora yana damuwa da al'amarin matasa. An gane ai. Ko kwanakin baya wata magana yake cewa babu laifi da initiatives, wato ƙirƙira, kamar wannan group ai ƙirƙira ne, ko ba a lura ba. Yace babu laifi da shi, saboda shi matasa yana so ya samu aikin yi. Yace amma abin da muke so, idan aka samu wata ƙirƙira, wani initiative, ya kamata a ce mun san da shi, kuma yana tafiya ƙarƙashin wato ina mu kula mu, saboda in ba haka ba za a yi kutse ne, ko ba a lura ba, za a yi kutse. An gane, jagora ya ce ba, saboda shi bayan da za ka raba matashi da initiatives, ko ba a lura ba, musamman wani abu da ya kama da harka, an gane ai, da motsi-motsi da abin da ya kama da haka. To jagora ake ta babu laifi da shi, amma idan akwai wannan initiatives ɗin, to ya kamata mu san da shi, kuma idan ka tafiya wato akan abin da ya shafi fikirar da muke da buƙata ya tafi akai. Saboda me? Saboda akwai haɗari in bai tafi akan wannan janibi ɗin ba, ko ba a lura ba. To wannan kenan.
To saboda haka za ka ga shi jagora na ƙoƙarin wato bawa su abin da ya shafi matasa muhimmanci sosai sosai. Saboda me? Saboda ya san wato haɗarurrukan da yake cikin a basu haka nan. An fahimta, yana ya sani akwai haɗarurruka sosan gaske. Idan ka dubi abin da ya shafi al'amarin harka a farko, za mu ga cewa ai kusan kamar matasa ne, tunda su malam suna matasa suka ƙirƙiri, suka fara da'awarsu a ita wannan harka ɗin, da ma abin da ya shafi shelanta tawaye ɗin a wannan yanayi ɗin. To in ka duba harka a wannan lokaci ɗin, ai kaga harka ce wacce take da caji sosan gaske, ko ba a lura ba, wanda a wancan lokaci ɗin kuma irin abin da ake da buƙata, irin abin da ake buƙata kenan a wancan janibi ɗin, ko ba a lura ba, saboda daidai wannan lokaci ɗin irin wannan cajin ake buƙata. To kuma matasa ne suke yin irin wannan. Kun san an yi wata muzara ta Islamic only ko, wanda har da su malam a ciki, wanda aka je aka ƙona tutar America. An gane, a Kaduna aka sako da ita, aka ƙona ta embassy, aka cashiya, aka yi abin da aka yi, aka wuce gurin. Saboda haka da ko alƙali ya yi gargar gargar, in dai an ce wannan case na yan baraza ne, to yana jin tsoro, saboda ko zakakuran matasa kawai za su sa alƙali a gaba. Ko ba a lura ba, yanzu a yi ta ta ƙare. Ba ni mantawa, akwai wata waƙiya da aka yi, waƙiya yan union. Lokacin muna zafin kai, muna jin kanmu, ko ba a lura ba. Wani ɗan union ya kashe wani mutum, ya ɗaga shi, zunduma shi da ƙasa, ya kashe shi, ko ba a lura ba. Saboda haka me zai faru? Sai ya zamanto yan buraza suka samu labari, kawai sai suka yatsa, saboda su a lokacin harka abin da ba nata ba, in dai zalunci ne za ta shiga taimakon karɓa ta ce ai zalunci aka yi, ko ba lura ba. Saboda haka muka je muka bibi kes ɗin, muka tabbatar kisa ne na zalunci. Saboda haka a matakin farko kawai aka shirin aka ce duk wani ofisin yan union a rufe shi. Hankalinsa ya tashi. Saboda haka aka safi squad na wasu baradan matasa, kawai aka je duk wani ofishin yan union sai da aka rufe shi na garin nan kaf. In aka je a buga masa kwado, a sauke tutar a ƙasa, an gane, a ƙone ta, a bar musu tokar a nan a ƙofar ofishi din duk. Sai da kasance ɗan union sai da ya daina sa uniform. Ƙarshe sai muka fuskanci jahiliya sun shiga cikin al'amari ɗin, har ma sun yi wasu maganganu, ce a to shikenan, a da a kwalta. Kawai sai aka kira muzahara ta dole dole a kwata wani mutumin yancinsa. Kun san ina aka rufe muzahara ɗin? Bamfai. A Bamfai aka rufe muzaharas. Nan ana bayani, mai bayani yana bayani, mu kuma ba ma a zaune muke ba, a'a, a wannan katangar ta Bamfan duk katangar muka hau muka ziru saboda tsabar caji. A katangar ma aka da aka zauna. An gane? To ire-iren wa'annan caji din, saboda shi matashi wato yana buƙatar abu ne wato wanda yake yanzu yanzu a yi. An gane ai. To shi yasa abin yana buƙatar saiti sosan gaske, saboda idan aka bar matashi zai wuce gona da iri ne, zai wuce gona da iri, saboda shi wato al'amarin harka ziga shi, ziga shi, ziga shi abin da zuciyarsa take. An fahimta ai. Akwai lokacin ana program ɗin zaman Ashura, lokacin ana yi a nan gurin kafin a koma masallacin Fage. To kun san an ɗauki ɗan wani lokaci, lokacin farko farkon Boko Haram ɗin nan. Saboda haka me zai faru? Sai ya zamanto 'yan uwa, musamman matasa, tunda an samu hurriya, mu an sa dokar goyo, mu ba mu yarda da dokar goyo ba. Ba ma goyon biyu ake ba, su brothers ma goyon uku masu ke hada masu goyon huɗu, ko ba lura ba. Kuma in aka je gaban 'yan sanda wanda suke hana goyo ɗin nan, sai an yi wani irin wheelie, an saki ma abin da ya shafi jog ya ja kwalta a gaban sojoji fa. To shi kenan, sai me zai faru? Sai sojoji mun zo wucewa da tuta a mota mu, sai suka tare mu, sai suka ce, "Dan Allah dan Annabi, kun ga mu ma musulmi ne, kuma mun san wannan dokar ba ta kan ku saboda activities ɗinku na addini, kuma mun ɗaga ƙafa mun kau da kai. Amma babban abin da yake damun mu, in yaranku sun zo wucewa sai su wuce da goyon uku, su ɗaga tuta. In suka je suka tarar mun tare masu goyo, sai su sake dawowa." Wai sai matashi bai ba, wai sai sake dawowa. An gane ai. Duk wannan ba te ba, wai idan an zo ma sai an yi wani irin kaɗa babur ɗin wi wi a gaban jami'an tsaro, sai a ƙara gaba ai kabbara, ko ba a lura ba. Shikenan sai na zo sai muka yi, sai na ɗan ja hankali, sai ya zamanto ba da ba, sai na magana da su malam, ce Allah shiga ta mana, kunji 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 kunji. Sai malam ya ɗan ja hankali.
To ina jin akwai wani wanda su ba su jan hankalin, ina nufin su Shahid Muhammad Mahmud Turi, akwai wanda su ba su ji wannan jan hankalin ba. Me zai faru bayan kwana 3? Ba sai suka sake yi ba, an gane ai. To lokacin ni da na ja hankali, aka dinga ce dalla ku ƙyale su kawai, tsofaffi kawai sun riga sun zama shakwaf, sun zama kwaram ma kawai, dalla ƙyale su kawai, harka ta izza su ba su suka ɗauki kaskanci, ko ba lura ba. To me zai faru? Sai aka kama su, aka kama wasu matasa ɗin. Da fa aka kama su kuma sai idanuwa suka yi ja, an gane ai. Ƙarshe dole aka samu aka ce muka je muka fito da su. To da muka fito da su, ni kuma sai na samu dama, sai na ce yara, imamu ba tsoro yake ji ba, jalla sabati dai, ko ba lura ba? Saboda shi al'amarin neman sabati ake yi, an gane ai. Saboda haka to kaga wato abin da nake so in ce, abin yana buƙatar saiti sosan gaske, yana buƙatar saiti, an gane ai. To wannan kenan. Sannan idan ka dubi irin abin da ya shafi gudunmawar dukkanin wato sahabbai, musamman abin da ya shafi Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talibin, ai kun ga lokacin yana matashi ne, ko ba a lura ba? Haka abin da ya shafi 'ya'yansa su Imam Hassan, su Imam Husaini, ƙanana ne, matasa ne, 'yan shekara sha sha ne, amma ku duba ku ga irin gudunmawar da suka bayar, ko ba a fahimta ba? Ba na mantawa wata rana a lokacin yaƙin Jamal, akwai abin da ya shafi Muhammadu Hanafi, da Imam Ali ya ga wannan shaidanin raƙumin da Aisha ta hau, ana tartataka sahabbai, ana ta kashe sahabbai, ba ji ba gani, ana ta kisa, ko ba a lura ba? Sai Imam Ali ya ce da Muhammadu Hanafi, Muhammadu Hanafi shi ma ɗan shi ne, ɗan ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Imam Ali alayhi salam. Sai ya ce je sare dokin a abi raƙum wannan taguwar da Aisha ta hau, saboda idan dai wannan raƙumin yana tsaye to ba za a fasa wannan ratattaka sahabbai ɗin ba. Saboda haka sai Muhammadu Hanafi ya kutsa cikin wannan dandazan mayaƙa ɗin, sai da ya kusa gab da abin da ya shafi raƙumi ɗin, amma sai zamanto sare shi ko soke shi ya gagara. Amma dai sai da ya dawo da yaƙi, ya dawo gaban Imam Ali. Saboda haka sai ba Imam Hassan, sai ya ce je ka sare shi Hassan. Sai Imam Hassan ya kaɗa takobi, sai ya kutsa. Da ya je kutsa, sai da ya kai ga taguwar, ya je ya sare ta. To lokacin da ya dawo ya zo gaban Imam Ali, sai sun kui da kansa, wato ya ji kunya. Malaman ta suka ce faka jala, wato sai ji kunya, ya sun kui da kansa. To sai shi Amirul Mu'minina sai dafa kafaɗarsa, sai ya ce ka yi haƙuri, ai ka iyakacin bakin ƙoƙarinka, ai kai ɗana ne, shi kwaɗan Fatima ne, ko ba a lura ba? Saboda haka shi kaga jini biyu ne, ga jinin Fatima, ga jinin Imam Ali, shi ko kaga jinin Ali ne. To kaga jarumtar da gozartar da sadaukantakar kaga ba za ta iya zama ɗaya ba. To gwargwadon abin da ya shafi al'amari na wanda yake da buƙata zuwa ga abin da ya shafi tarbiyya. To ta fuskacin duniyar matasa a harkar nan, alhamdulillah, gaskiyar magana Allah ya mana baiwa ta zunzurutun matasa, ga sunan falala. Idan ka fito, idan ka fito, muka fito muzahara, idan ka kalli, idan muka fito muzahara, idan ka ce kana so ka ware 'yan 70 70, gaskiyar magana 'yan gomomi ne, in ma sun kai gomomi ɗin ba su da yawa, an gane ai. In ka sako 'yan 40 50, to shine za ka same su 'yan ɗaruruwa, amma dubbai za ka samu duk zunzurutun matasa ne, ko ba a lura ba? Duk zunzurutun matasa ne. To saboda haka ya kamata kullum mu dinka garin mu dinka a tafiyar mafon a tafiyar da muke yi na harka ta harkatin shabab, wato harka ta matasa, mu dinka la'akari da maganar da jagora yake cewa, wato 'ya'yanmu jarinmu mana, 'ya'yanmu jarinmu. To mu dinka la'akari da cewa to yaya za a yi ya zaman to mun zama jari ga abin da ya shafi ita wannan harka ɗin, an gane ai. Ya za mu zama wannan jari ɗin, an fahimta ai. To na farko, wato bayan abin da ya shafi wato basira wanda mutum ta kamata mutum ya samu a wannan harka ɗin, saboda kowace harka akwai abin da ake kira basira. Basira, ita basirar awwalan ma'abocin harka ɗin, wato dole ka same shi domin basira ɗin, saboda duk wani annabi yana da basira, ko kame da Qur'ani ya bamu labarin Annabi Musa, ko ad'u ila lahi ko ala basiratin ana wa manittaba'ani, ina kira zuwa ga Allah ne ala basiratin, da ni da masu bina. To.
To idan annabi yana kira ko manzo na kira ala basiratin, to ya kamata su ma mabiyansa su zamanto suna da wannan basira ɗin. Ya za mu auna basira ta abin da ya shafi shi wato mai wannan harka ɗin? An gane ai, wanda wannan basira ɗin shine za ta yi mana nuni da cewa lallai yana kan kujera ta manzanni, yana kan kujera ta a'imma. Saboda idan ba shi da basira ɗin za a rufta shi, kuma idan ba shi da basira ɗin kwakwalwarsa za ta dinga toci. Daga lokaci sai ita kwan gaba kwan baya a cikin fikira ta abin da ya shafi al'amarin harka ɗin. Akwai lokacin da sahabbai suka zo suka samu manzo sallallahu alaihi wa sallama, suka ce, kai ya rasulullah, anya ko za mu yi nasara? Saboda bala'i, jarabawa ta kai jarabawa, fitina ta kai fitina, balbalin bala'i ya kai balbalin bala'i na jarabawa. Sai manzo Allah ya dariya, sai ya ce za a yi nasara har sai ta kai wato mutum zai ɗauki kayansa daga Hadramaut zuwa Sana'a, ba abin da yake tsoro sai menene? Sai abin da ya shafi kura, sai dabbobi. Dabbobin ma zai iya samun aminci da su, amma batun wani zalunci to ba zai taɓa jin tsoron wannan ba. An fahimta ai. To irin wannan ya zamanto shi kaga shi manzon Allah duk wannan balbalin bala'i ya san za a kai ga gaci, ya san za a kai ga gaci, saboda alaka da Allah da kuma ita wannan abin da ya shafi basira din. Bari in ba ku labarin ɗaya daga cikin basira ta jagora, wanda shi ne mafi girma. Duk da yake gaskiya duk ba ku da wayo aka yi, amma dai yawanci zan iya cewa an haife ku, saboda bai wuce shekara lokacin kaddamar da shari'a, man Daurawa, shari'a da aka kaddamar, shari'an da Yariman Bakura ya kaddamar, shekara nawa kenan? 2003. Kaga muna neman shekara 20 da wani abu. To yawanci duk ba a haife ku ba. To yawanci ba a haife ku, yawanci ba a haife ku ba. To lokacin da Yariman Bakura ya kaddamar da shari'an nan, la haula wala quwwata illa billah, lokacin duk wani malami a cikin malaman addini an tafi da tunanin shi. To an tafi da tunanin malami, to kuma ina ga mabiya malami, ina ga almajiran malami? Duk wani masani a jami'a, farfesa ne, dokta ne, an tafi da tunaninsa akan wannan shari'a din. To an tafi da farfesa, an tafi da tunanin dokta, to ina kuma ga ɗalibai? Ko ba a lura ba? Saboda haka 'yan uwa sun shiga cikin tsaka mai wuya. Amma shi jagora ya san ita wannan shari'a ɗin sunanta jabin shari'a, saboda ba haka shari'a take ba. Me yasa aka yi tunanin samar da wannan shari'a ɗin? Ai tsari ne, alharbu anna'ima ne, wato yaƙar tunani ne na a kautar da al'umma daga kan wannan fikirar ta jagora na gwagwarmayar tabbatar da addini. Saboda haka tunda addini yake so a tabbatar, to gwamna ya tabbatar da addini. Saboda haka zai iya ma a addini, a yi musulunci cikin tsarin kafirci, zai iya wa a yi dokokin Allah cikin dokokin musulunci. Amma idan dokokin Allah suka karkarshe ƙarƙashin dokokin tsarin mulki, dokokin kafirci, wayanne dokokin ne a gaba kenan? Dokokin tsarin kafirci, saboda su ne dokokin Allah ne suka yi su, da umarnin dokokin kafirci aka yi dokokin Allah da yardarsu, ko ba lura ba? Shi yasa ma aka ce shari'ar a lokacin da aka yi ta Kano aka ce babu banda Sabon Gari a ciki, kuma banda gidan sarki a ciki, duk wani gurare na masha aka ce banda su a ciki. Wai ya zubila, kaga ta zama ba shari'a ba. To lokacin mun shiga tsaka mai wuya da gasken gaske. Saboda haka sai suka ga cewa ai ga wata dama ta samu wanda za su ɗaga malam Zakzaky sama su ruguza shi daga shi har mabiyarsa akan wannan tunani, akan wannan da'awar tasu ta gwagwarmayar addini. Saboda haka sai suka kirawo, suka shirya wata lacca a ABU Zaria, The Application of Sharia suka bata suna. Suka ce malam zai yi lacca kuma zai kare ta. An gane ai. Saboda haka malam ya zo ya fara zubi. Wato da yake al'amarin na Allah ne, suka tara duk wasu professors ɗinsu da daktocinsu waɗanda suka yi imani da shari'a, suka yi sha'ayi da shari'a ɗin, da wasu daga cikin malamai. Lokacin na san VC ɗin Bayero, Professor Sani Zaharaddini ne, an gane ai. Lokacin shine yake jagorantar abin da ya shafi wannan program ɗin da aka yi. Saboda haka aka zo aka ba malam lacca. Jagora ya fara lacca, ya ɗauko gwagwarmayar Sudan ya ɗaga ta da inda ta gaza, ya ɗauko gwagwarmayar Algeria da inda ta gaza, ya ɗauko gwagwarmayar Masar da inda ta gaza, ya ɗauko gwagwarmayar Imamu Khomeini da inda ta kai ga nasara. Sai kuma ya zo cikin gida Najeriya, ko ba a lura ba, ya yi bayani, ya yi bayani, sai ce abin mamaki, Ita wannan shari'ar ma ce aka yi wai da wai ƙarƙashin dokokin kafirci aka yi, aka yarda da ita. To al-islamu ya alu wala yu'la, musulunci ne a sama. Yayi bayani sosai ta yadda ga baki ɗaya tafi da tunanin mutane, ko ba lura ba. To tun daga sanan wasu ma suka dawo daga rakiyar wannan abin da ya shafi wannan batu na abin da ya shafi shari'a ɗin ne, ko ba lura ba. Saboda haka sai 'yan uwa suka dawo hayyacinsu. To gaba gaba za ka tarar da ire-iren wa'annan al'amura ɗin. Saboda haka daga nan kawai alhamdulillah sai ɗauka ta harka ta samu saiti, kuma al'umma suka sake gane wato hadafi na abin da ya shafi ita wannan harka ɗin. To wannan basira tana da mutuƙar gaske. Idan muka dubi wannan waƙi'a ɗin, ko ba a lura ba, irin yadda jagora ita bayani, dukkaninmu ba mu san waƙi'a za ta zo mana da irin wannan shakalin ba. Abu har ya kai ga jagora a harbe shi, a kama shi, a kashe 'yan uwa sama da 1000. Za a yi waƙi'a, muna da masaniyan waƙi'a, amma waƙi'a ta kai irin wannan, to duk ba mu yi tsammani ba. Sati kamar sati 3 kafin waƙi'a ɗin, wani brother yake gaya mu, yake cewa suna daro da su malam a falo, sai jagora yake cewa, ya ce za a yi waƙi'a, gwamnati za ta afka mana sosai. Ya ce kuma kar ku yi mamaki, za su zo hannun su kashe, bayan sun kashe kuma su ƙone, kuma su kwashe su je su binne. Kafin a yi waƙi'a da sati 3. Amma duka 'yan uwa ba su kawa, suna ganin abun ba zuwa zai iya yiwuwa ba. Amma saboda shi jagora yana da ala basiratin yake tafiya, ko ba lura ba, ya san abin da zai je kuma ya san abin da zai dawo. To akwai buƙatar ya zamanto wato yanda jagora yake da basiran nan, to su ma 'yan uwa su zamanto ala basira. Ana ɗosanan basira ɗin ne daga abin da ya shafi shi jagora. To a ƙarshe basirarsa da masaniyarsa, ya ce ya yi musu wa'azi ko ya ja hankalinsu, ya ce kar ku afka mana. Ya ce duk da na san ba za ku ji ba sai kun afka mana, amma ku sani mu ne muke da nasara, kuma ƙarshe za ku tamfatsa mu, ku ɗauke mu, ku kai mu inda ma ba mu kai ba. Kuma abin da ya faru kenan. Akwai wani mutumin gari ne yake gami, ya ce ya ma abocin kallon satellite ne sosai da kallon abin da ya shafi lamarin irin na harka. Yake cewa tun yana irga muzaharorin ƙasashen duniya akan waƙi'an da aka yi na kama malam, ya ce sai da ya irga ƙasashe 30, ya ce daga nan ma sai dai na irgawa. Kaga an ɗauki harka ɗin an tamfatsa ta a duniya. Yanzu in kiran jagora a iyakacin Najeriya ne, yanzu ya fita daga Najeriya ya shiga Afirka, ya fita daga Afirka kuma ya ma shiga duniya, ko ba a lura ba. To kaga wannan wani tagomashi ne wanda muka samu a wannan ƙasar, wanda ba mu samu, wanda gaskiya shauran ƙasashe na Afirka ko ma ka ce a duniya in ka cire Imamu Khumaini ba a samu irin wannan tagomashi ɗin ba. To wannan yana da tarin muhimmanci da kyan gaske. To sannan abu na biyu, akwai abin da ake kira wato wahdatul qiyada, wahdatul qiyada, wanda shi duk inda ake ya zamanto akwai wanda aka sallamawa, wanda ake biyayya zuwa gare shi a cikin mustawayat na abin da ya shafi al'am, kowa gwargwadon mustawan shi na harka. Amma babban abin da Allah akari shine shi matsaya ta abin da ya shafi shi jagora din. Duk lokacin da jagora isa yake da wata matsaya guda ɗaya akan tafiyan harka ɗin nan, saboda shi baiwar tasa ce kuma da'awar shi ne Allah ya baiwa da ita, to kai iyakacin bakin ƙoƙari ka yaki zuciyarka ka ga wannan ita ce matsayarka, ko ta maka daɗi ko ba ta maka daɗi ba. Da yawa za mu samu wata matsayin jagora ba ma gane ta, amma saboda mene? Saboda mun san dai a ƙarshe wato matsayar nan ita ce matsaya ɗin, to sai ya zaman mun dawo zuwa gare ta. To wannan yana taimakawa sosan gaske, an gane ai. Sannan na uku kuma akwai abin da ake kira alhudur wal insijam. Kaga ka gane harkar nan ko kai kadai ne ba za ka batta ba. In kuma sannan kuma in ka samu ma'abota harka yan uwa, to sai zamanto an tafi, amma tafiya ta haƙuri da juna. Idan ba za mu yi haƙuri da juna ba, to za mu ta samun fashal a tsakaninmu, saboda shi saɓani na ra'ayi wato wannan ɗabi'a ce ta mutum. Za ka samu ni na fahimci kaza, ni na fahimci kaza, an gane ai. To amma in dai za a kalli Allah a cikin al'amari ɗin, a kalli matsayin jagora, to wannan saɓanin ba zai kai mu da gaba da ƙiyayya wala Allah amma da faɗa ba. Akwai buƙatar ya zama gwargwadon iko, musamman matasa, tunda su ne jigo na sauyi, ya zamanto sun fahimci wa'annan ƙabayat ɗin, to zai zamanto ya taimaka mana sosai. Mu zama 'yan uwan juna, mu zama aminan juna, mu zama masu taimakon juna.
Yanzu kamar wannan ba group bane, to ya kasance a cikin tafiyan nan wato akwai taimakon juna, an gane ai, kuma akwai haƙuri da juna, saboda za a iya samun saɓani. Duk wata tafiya akwai saɓani, amma babban abin da yake taimaka wurin samun saɓani harka da daidaituwa shine jagoran da ya zamanto yana raye kuma ana ji daga gare shi. Wannan zai taimaka sosan gaske, ko ba a lura ba, tunda harkar nan tana da faɗin gaske, kowa akwai ɓangaren da zai ɗauka ibada gudunmawa. To sannan abu na huɗu, yi domin Allah, yi domin Allah, ko ba a lura ba, ya kasance gwargwadon iko muna yin abinmu domin Allah, saboda in ka ce za ka yi saboda wani, to wannan wani ba za ka taɓa burge mishi ba, ba za ka burge shi ba, ko ba a lura ba, ba za ka burge shi ba, kuma ba shi da abin da zai maka. Kaga domin haka ne, saboda haka akwai buƙatar ya kasance duk abin da za mu yi shi ya zamanto mun yi shi saboda Allah ne, mun yi shi saboda Allah ne. Yanzu ne muke da dama da ƙuruciyarmu da 'yan ƙananan shekarun nan, ko ba a lura ba, mu yi abin da ya dace kafin mu tsufa, ko ba a lura ba, mi abin da ya dace, saboda matashin da ya tsayu akan addini, ina za ka addini, daga ina kake addini, tunanin me kake addini, ko ba a lura ba, to wannan yana da wata irin daraja da wani irin matsayi a cikin wato abin da ya shafi a gurin Allah maɗaukakin sarki fiye da wanda ya zamanto shi rayuwarsa ta tafi ba ta addini ɗin ba. Yanzu wannan taron da kuke yi, taron ƙarawa da tunawa, ƙarawa junanku sani da kwakwafe tunaninku da ɗan fara kanku ga wannan addini ɗin, yanzu wasu suna nan suna yin irinsa a siyasa, a aikin banza. Yanzu yanzu nan ɗin nan, haliyan yanzu wasu suna nan suna irin wannan taron. Wannan taron da suke bai da alaƙa da lahirarsu, bai da alaƙa da addininsu, kawai sharholiya ce da holewa, kuma a haka za su rayu, in ba sa'a ba a haka za ku mutu. To ku duba ku ga wannan baiwa da wannan arziki da muke da shi. An baro garuruwa, an baro gidaje, an zo kawai a taru a mu faɗakar da junanmu akan abin da za mu taimaki wannan addini namu wanda yake da faɗin gaske, ko ba a lura ba. To wannan yana da tarin muhimmanci sosai sosai, ko ba a lura ba, ya zamanto mun yi amfani da wannan rayuwar tamu. To babu laifi a cikin duk tafiya ɗin nan ya zamanto ku kanku a tafiyar ku kuna da nazariya na buƙatun matasa ɗin, ya zamanto kuna da irin wannan tunaninnika ɗin. Na san akwai kulab na ƙwallo ko babu? Eh, akwai kulab ɗin ƙwallo, duk ire-iren wa'annan 'yan abubuwa da 'yan abubuwa nishaɗat, an gane, irin ɗan shago na sunuka, irin ɗan kulab na ƙwallo, an gane ai, duk ire-iren wa'annan abubuwa ɗin ya kasance kuna da shi. Sannan kuma kuna da wasu nishaɗat, an gane ai, wasu program da kuke shi nishaɗat sunan su, kamar a ce duk lokaci ba lokaci, ko da irin duk sati, ko da irin duk wata, a ranakun na zaman ku na addu'a, kuma da addu'a ga harka da abin da ya kama da haka, akwai wasu 'yan fina-finai da ake sa wanda ba su saba ma addini ba, an gane ko, wanda za su karfafi imani ne, su koya muku jarumta, su koya muku hikima da falsafa, an gane ko, da abin da ya shafi wayewa. Wannan yana da tarin muhimmanci sosan gaske, an gane ai. To wannan kenan. Sannan idan kuka dubi, wato idan kuka dubi yanzu duniya, matasan su ne suke riƙe da duniya din. Eh, su suka riƙe. Yanzu in kana ka kalli ƙasar Iran, malamai ne da rawani, su irshadi kawai suke yi? Dattijai ne? A'a, su irshadi suke. Amma waɗanda suka riƙe makoshin duniyan kafirci yanzu, musamman Amerika da Ingila, ai matasa ne yan uwanku, yan shekara sha sha ne, 20 da 20 da 20 da su ne suke wannan balbalin bala'i din, ko ba lura ba? Saboda haka kaga wannan zai bayu zuwa ga kenan wato a yi ƙoƙari a yi ilimi, ya zamanto ana da tage. Kar ku yadda mutum daga secondary school ya kammala karatu butsu butsu, ya kammala secondary school sai ya watsi da karatu. Kar a yi wannan, saboda da ilimi ake kawo sauyi. Ku mai da hankalinku. In ma ba za ka iya makaranta zaunanniya ba, wacce kullun zuwa makaranta, to akwai makarantu na part time wanda za su karfafi iliminka, ya zamanto kana ba da gudunmawarka a ilmance, kana ba da gudunmawarka a abin da ya shafi wato a wayanci, ko ba lura ba. Shi wannan jagora, abin da ya shafi al'amarin wato ita shirya, dole ko da yaushe akwai shirya, kuma ba makawa akwai shiryayyen da yake kan hanyar shirya din, wanda yake kira mutane zuwa ga shirya. Saboda idan babu, to muna da hujja ga Allah madaukakin sarki na gobe kiyama cewa Ubangiji, mu a Najeriya muka rayu, Najeriya na tsarin da ya saba maka, kan tsarin da ya saba maka ake tafiya, dokokin da suka saba maka suke tafiya, shugabannin azzalumai ne, kuma ba mu samu ta da'awa ba, babu wani mai kira, shikenan ruwa ta sha. Amma ɗabi'a ce ta Allah maɗaukakin sarki, babu lokacin da babu mai kira.
An gane ai? Kuma dole ka fahimci wannan mai kira ɗin, saboda shi ko za ka biya dukkanin waɗanda kaga suna ƙoƙari, suna faɗi tashi a hanyar gwagwarmaya, a Izala suke, a ɗariƙa suke, a ina suke, to wallahi wannan gwagwarmaya suke nema ba su same ta ba. Allah ya azurta su same ta. Ko ba a lura ba? Allah ya azurta su same, saboda a nan neman yardan Allah yake. Kuma yanzu in mutum ya tsaya ya kalli duniyan nan, ko ya gane ko bai gane ba, duniya fa ta rabu gida biyu ne. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Ku duba dai yanzu yanda duniyar kafirci take ɗaukan, take fuskantar barbalin bala'i na abin da ya shafi matasan sojoji. Duk waɗannan sojojin in aka nuno su, ba za ka ce ga ɗan shekara, kafin ka ga ɗan shekara 40, ka ga ɗan shekara 20, 20 da wato 100, kafin ka ga ɗan shekara 40 guda ɗaya. Ko ba ku lura ba? Saboda me? Saboda hamasar da suka samu, da tarbiyyar da suka samu, da ɗan faruwar da suka samu da abin da ya shafi wannan addini ɗin. Ko ba lura ba? Mun ga abin da ya faru ga Iran. Jiya nake cewa idan wannan harin da Iran ta kai wa Isra'ila, duk wanda ya tashi zai maka bayani, wato sai ya maka bayanin da baka taba ji ba a gurin wani. Haka su wa'annan abin da ya shafi manazarta da suke ta bayanai, in kuna kallon channel channel na social media, za ku ga manazarta suna ta fashin baki dangane da abin da ya shafi wato shi wannan hari din, irin yadda suka yi beating ɗin Isra'ila da Amerika da Ingila da Faransa. Ko ba a lura ba? To kuma dai ƙarshe kun ga dai natija yanzu ta dawo zuwa ga abin da ya shafi harkar musulunci. Ku duba ku ga yadda ake ta mana murna. Maƙota, a kasuwa, a gidaje, kawai suna ganin cewa ai yan shi, wato yan harka ne ma suka yi nasara. To kuma haka abin yake, ko ba a lura ba? To da maganar da zan rufe ta ƙarshe da ita shine wato abin da ya shafi tsarkin zuciya. A cikinmu nan gabaki ɗayanmu akwai wanda idan Malam Zakzaky ya ce yana neman wani abu a gurin shi ba zai iya bashi ba? Akwai? Kowa zai iya bashi. To ba muzahara muke fita ba, ko ba a lura ba? Dangane da wannan addini din, tare da masaniya akan haɗarurrukan da suke cikin muzahara din na kamu ko na ɗauri ko na kisa. To abin da malam yake nema daga gare shi, ta ima taimako, taimakon da ko ɗan uwa za su yi mun shine wato mutum ya gyara kansa. To gaskiyar magana akwai buƙatar mu shagaltu da abin da ya shafi gyaran kanmu. Ko ba komai, ita wannan duniya ɗin wato a ita ake neman lahira, kuma rayuwar duniya ta fi rayuwar lahira muhimmanci. Saboda mene? Saboda a duniya ne wato ake neman ita lahira ɗin. An fahimta ko? Ya zamanto, ‘yan uwana matasa, ya zamanto kuna da barnamij, an gane ko, a rayuwarku ta neman kusanci da Allah, ta neman yardan Allah, saboda ya kasance mutum ya samu tabbatuwa a cikin abin da ya shafi wannan tafiya din. Kuna ji na ko? Wannan nukuɗa ɗin tana da matuƙar muhimmanci. Ita wannan zuciyar da kuka gani, wannan zuciyar da take cikin ƙarƙashinmu, wannan zuciyar tamu, Allah Maɗaukakin sarki ne, wane ne ya ba mu ita? Ku ce Allah ne ya ba mu zuciyar nan mana ko? To kyauta ya ba mu ko aro? Eh, aro ya ba mu ita, alhamdulillah. Wannan zuciyar Allah Maɗaukakin sarki aro ya ba mu ita. To idan mutum ya baka aron abu, akwai buƙatar ka mai masa ko ba buƙatar ka mai masa? Akwai buƙatar ka mai masa. Idan mutum ya baka abu, ya baka aron abu, kuma ya baka wannan abun ingantacce, an gane ko, kyakkyawa, to ya kamata ka mai masa da shi a ingance da kyau ko bai kamata ba? Yawwa! To shi Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wannan zuciyan aro, ya ba mu ita a tsaftace, a tsarkake, kuma ya ce mu dawo masa da ita a tsarkake, a tsaftace, kamar yadda ya ba mu ita. To a ina ake tsarkake zuciya ɗin? A duniya. A ina ake ƙazamta ta? A duniya. Ko ba a lura ba? Saboda haka menene abubuwan da suke tsarkake zuciya? Shine abin da ake kiransu da fada'il, kyawawan ɗabi'u. Mu zama masu gaskiya a cikin maganganunmu. Kada ka yadda ka zama maƙaryaci. Kada ka yadda ka zama maƙaryaci. Mu zama masu aminci a cikin al'amuranmu. Kar ka zama azzalimi, kar ka zama macuci, kar ka zama mayaudari, kar ka zama magulmaci, kar ka zama maha'inci. Wallahi thumma tallahi, mutum ya iyakacin bakin ƙoƙari wurin yaƙar wa'annan miyagun ɗabi'un a rayuwar shi, musamman ɗan gwagwarmaya, ɗan harkar musulunci, musamman ku matasa.
Yadda mutum zai iyakacin bakin ƙoƙarin tsiyaki wa'annan abubuwa ɗin cikin sauƙi. To wa'annan su ake kira fada'il, wato kyawawan ɗabi'u. Su ne suke tsarkake zuciyar mutum ta ci gaba da zama cikin haske. To menene suke daudada zuciya ɗin? Su ne raza'il, miyagun ɗabi'u, ƙarya, ha'inci, yaudara, gulma, cuta, zalunci. An gane wannan yana da tarin muhimmanci mutum ya kiyaye wannan. Su wa'annan su ne suke sa zuciya ta zama mai tsatsa, inda Allah ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sakamakon abin da ake aikatawa sai zuciya ta, tun zuciyar nan tana fara kwal, a tsaftace, a tsarkake, sai ta fara zama roɗi-roɗi, sai ta fara zama baka baka baka, daga baka ta zama wanda muke fito da zalunci. Kuma a aikace zaliman mahukuntan Najeriya sun san akwai wasu mutane 'yan tawaye ne a gurinsu. Allah ka shaida wannan tawayen namu kuma ka karɓi tawayen namu ƙarƙashin wannan jagora namu, albarkacin manzo da alayen gidansa. Saboda haka akwai buƙatar muhimmatu dangane da abin da ya shafi shi wannan gyara na abin da ya shafi gyaran zuciya. Mu zama muna da barnamij, an gane ko? Kun san muna da sunna ko ta azumi, ba sai lalle azumin Ramadan muke yi ba ko? To ya zamanto kuna jina yan Uzairiya ko ana jina ko? To ya zamanto muna da wannan tsari din na azumin Litinin da Alhamis. In mutum ba zai iya ba, to duk wata kai azumi so uku. In mutum ba zai iya ba, to alal akalla ko da Alhamis ɗin ka ɗauka, saboda shi azumi yana wanki ita wannan zuciya ɗin kuma yana ɗanfar mutum ga Allah maɗaukakin sarki. Mu zama muna da barnamij na karatun Alkur'ani kullum, alal akalla kai izu 1. In ba za ka izu 1 ba, to ko aya 40 ka karanta, kan rana ta fito ta faɗi baka karanta Alkur'ani ba. An gane ko? Kuma gashi ga nawafil, na filfilu, in za ka iya yin 51 da shauran abin da ka yi. In ba za ka iya ba, to ka yi abin da za ka iya yi. To kun san babban abin da ake da buƙata shine muraƙaba, ƙoƙarin taka tsantsan, me za ka faɗa sannan kuma me za ka aikata. Wannan shine abin da ake nema daga 'yan uwa, kuma shine abin da ake nema musamman matasa. Wannan program, Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu albarkacin manzo da Allah da dukkanin bayanan da za mu ji daga malamai. Allah ka yi amfani da mu wurin taimakon wannan jagora albarkacin manzo da alayen gidansa. Allah ka sa mu zamanto abin alfahari da jagora, ba abin tur ga abin da ya shafi jagora ba. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya muku albarka, ya mana albarka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu albarkacin manzo da alayen gidansa. Da wannan yan kalmomi nake sallama na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. A amsa, matasa tushen sauyi, matasa. A yi amshi mana, matasa tushen sauyi, matasa. Allah kai ne Ubangiji na, kai ke taimako gurina, domin Zahara uwa a guna, Fatima Zahara muke ta koyi, matasa. Yi salati Rabu ba iyaka a gurin baban su Mabaruka, wanda ka bai wa duk saƙonka, manzan Allah muke ta koyi, matasa. E El-Zakzaky shugaba a gunmu, Shaga Turi uba ne gare mu, Shag Yaƙuba malaminmu, ku yi addu'a mu ma mi koyi. E shi matasa in akwai tunani zaka samai tarbiyyar addini, zaka samai ne cikin nizami, ƙarshe ma har a samu sauyi, matasa. Shi matashi in akwai tunani zaka samai tarbiyyar addini, sannan ga shi ga nizami, ƙarshe ma har a samu sauyi, matasa. E Malam Yaƙubu Imamu Kurna, Allahu ya taimako gare ka, sabati Rabbana ya baka, ƙarshe ya zamo kai shahada, matasa. Ma salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.